شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. ومن
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a nan Masjid Kitabu wa Sunna ala manhajin Salafiya, unguwar Jugwal, garin Biyu, jihar Borno, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, wata Ramadan. Muna daren a Talata bayan mun yi azumi 5 a Ramadan, daren 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, ta zo daidai da daren 28 ga watan uku, watan March ko Maris, miladiya shekara 2023. A kusan muna nan a cikin Suratu Yusuf. Akwai tambayoyin da aka rubuta ko babu? Masha Allah. Da goraye da magidanta suwa suka fi yawan tambaya? To. Alan wuro, ina ta duba ka ɗazu. Ka taso ka zo ka zo na bangon nan kai da wannan malamin. Yawa alan wuro, za ta malam ku zo ku zo na bangon nan ku kalle ciki. Oh, zo nan. A kusan muna nan a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. A jiya muna cikin faɗinsa, qalu a innaka la'anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi. Arama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Jazakallahu khairan wa zawjatan salihah. Wannan ya nuna kuna son aure da yawa. Ka san duk wanda ya ci amin shi ma ya karɓa. Ubangiji ta'ala ya ce ƙalu a innaka la'anta Yusuf, ƙala ana Yusuf wa hadha akhi. Sai a yi ta haƙuri, mu tafsirin namu ba wai za mu yi ta gudu ba ne, don ba bore mu ba ne wai a abuna bore mu mu samu fa'idoji da yake cikin Alƙur'ani. Qalu a innaka la'anta Yusuf, suka ce shin dama kai ne Yusuf? Kala sai ya ce ana Yusuf, ƙwarai ko ni ne Yusuf. Wa hadha akhi, wannan dan uwana ne. Wannan duka mu yi bayani. Kad manna Allahu alaina, suka ce Allah ya yi mana baiwa. Mun yi bayanin baiwar na daga ciki a ce kun rabu kuma Allah ya zo ya sake haɗa ku. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Innahu man yattaqi wa yasbir, jiya ba mun sharhar su ba, sai muka faɗi saƙonsu cewa muka yi wata magana, ba wai ka san wane ya faɗa bala'i ba, a'a, ka san me ya kai sa bala'in. Haka nan za su mai da hankali wajen tattaunawa da hirarraki da wayanda suka samu nasarori na rayuwa. To wannan zai zanto kyakkyawar madubi ga matasa da suke baya, musamman wasu matasa da suke rena sana'a. Sai aka ba su tarihi ga kanan kayi wata babbar sana'a, ƙaramar sana'a har ya zama babba. Ai an ce ko da wannan kamfani langa-langa da motocin kwashe ban ɗaki ɗin, ai da da hannu ya fara tuƙa-tuƙa sai abin ya girma. Ka kai ma in ka iya sabunta sana'arka da mutunta shi da zamanantar da shi, to sai ka ci gaba a kan lamarinka. Duk abin da yake na sana'arka ne ka riƙe shi da muhimmanci. To yanzu ƙarinmu na yau fassaran innahu man yattaqi, lalle wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir kuma ya yi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wato yana nuna idan mutum yana so ya nasara ya riƙe abubuwa guda uku. Na farko taƙawa, yattaqi, sai na biyu haƙuri, wa yasbir, sai na uku kyautatawa al'umma ko kyautatawa gaba ɗaya, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. To malamai suka ce me ake nufin da innahu man yattaqi, lalle wanda ya kiyaye kuma ya ji tsoron Allah. Na gaya mana jiya Ibn Kathir ya karanta a ruwayar Kumbul innahu man yattaqi. A malamai sun ba sa fassarori guda huɗu. Innahu man yattaqi zina wa yasbir alal bala. Yattaqi ɗin nan wanda ya ji tsoron Allah akan sha'anin zina, wa yasbir kuma ya yi haƙuri duk bala'in da ya same shi, sai ya yi haƙuri ya ce Allah ne ya ƙaddara kuma yana da lokaci zai wuce, to shi kenan bai shi ba shi da matsala a rayuwar shi. Amma in bai da tsoron Allah bai kiyaye zina ba, talauta mutum yake. Mai arziki zina yana talautar da shi, ballantana ma a ce arzikin bai zo ba, ya ɗauki hanyar zina akwai bala'i. Sai na biyu wa yasbir, in ya yi haƙuri akan bala'i. Idan mutum bai da haƙuri akan bala'i na talauci, bala'i na kaza, bala'i na kaza, zai iya jefa kansa sace-sace da harkar da zai je wani wuri a buge shi ya mutu, ko a kashe shi, ko ya samu wasu ya musu sata su yi wasu tsatsuba, ko su ce wai sun gewaya da Ƙur'ani sun yi kaza, sai su ɓata masa rayuwar shi. Ba kasafai mai halin na yake nisan kwana ba.
Ya ɗau sata kuma ya daɗe a duniya, ba zai yi ba, ba zai yi ba, don tun yana nasara za su yi masa ƙofar rago. Haka nan ya ɗauki lamarin fasikanci, shi ma ba zai yi nisa ba. To shi ne innahu man yattaqi zina wa yasbir ala bala. To Annabi Yusuf dukka ya ci karo da wannan, ya tsinci kansa inda aka yi masa tayin zina. Wa rawadarhu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al abwaba, ta kukkulle kofofi, wa qalat, sai ta ce haita laka ko he'tu laka ko hayyatu laka ko ha ana laka. Amma duk da haka yarda ya karɓi wannan tayin ba. Ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. To kaga wannan lalle lalle wanda innahu man yattaqi zina, Annabi Yusuf ya kiyaye, wa yasbir, kuma ya haƙuri, haƙuri akan bala'i. Ya yi haƙuri a zaman rijiya, ya zo ya fito. Ya yi haƙuri a zaman bauta, ya zo ya fita daga bauta, amma sai zan fursuna. Ya yi haƙuri a zaman prison kuma ya fito ya zama wani mutum a duniya na musamman. Sai fassara ta biyu, innahu man yattaqi wa yasbir, yani innahu man yattaqi zina wa yasbir anil uzba, alal uzba. Duk wanda ya haƙurin zina, ya tsoraci zina, kuma ya yi haƙuri akan goranta. Gashi nan goro ko goraka ko tsulu, an gane ko, ya riƙa amma bai samu dama aure ba, amma duk da haka ya kiyaye kansa daga zina. Shine yattaqi zina wa yasbir, ya haƙuri alal uzba, akan goranta. Duk da shi goro ya yi haƙuri, ya rungumi azumin Litinin da Alhamis, yana ta wuridi, yana ta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yana dan sana'a ko ba gaba, yana dan kabu kabu, ya buɗe shagon magunguna. To na ji wani ana ta na'am, to Allah ba da lada. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai tauye ladan mai kyautatawa ba. Sai na uku, innahu man yattaqillaha wa yasbir alal masa'ib, wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri akan masifu. Wayannan maganganu guda uku duka an samu daga Ibn Abbas. Sai magana ta huɗu, innahu man yattaqi ma'siyatillahi wa yasbir ala sijni, wanda ya ji tsoron sabon Allah kuma da aka yanke masa hukuncin zama a prison ya yi haƙuri, bai ɓalla prison ɗin ya gudu ba, an gane ko, ya bi ƙa'ida. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, lalle Allah baya tauye ladan masu kyautatawa. Wannan ayar ya nuna mana lalle Annabi Yusuf ya ja hankalinmu akan haƙuri da tsoron Allah. Mu fara ɗaukar yattaki tsoron Allah. Tsoron Allah in yana iya sa mutum ya samu aljanna a lahira, menene tsoron Allah ba zai bashi a duniya ba? Tunda inna lil muttaqina mafaza, lalle ga masu tsoron Allah suna da babban rabo, hada'ika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Ko ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun, suratul mursalat. Lalle masu tsoron Allah ranar kiyama kowa yana rana, amma su suna inuwa da idaniyar ruwa, wa fawakiha da fruit, mimma yashtahun, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Haka ko ya faɗa a suratul Hijr, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, nabbi ibadi. Wato lalle masu takawa suna cikin aljanna da idaniyar ruwa. Sannan kuma Allah ya faɗa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadirin ma'ar rahmani allama alquran. Don asalin surar a haɗe suke. Lalle masu tsoron Allah fi jannatin suna cikin gonakai Wa nahar, da idaniyar ruwa da ƙorama. Fi maq'adi sirkin, suna wani wurin zama. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Saboda haka wannan yana nuna maka tsoron Allah ba ƙaramin abu ba, tsoron Allah babban jari ne. Shi yasa duk annabin da Allah ya turo sai ya ce ani ibudullaha wattaquhu, ku bauta Allah ku ji tsoronsa, wa ati'un, kuma ya ce ku bi. Shi yasa Allah ya wasiya a da da a yanzu duk a ji tsoronsa. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya ga wanda aka baiwa littafi kafin da ku karan kanku ku ji tsoron Allah. Idan mutum ya ji tsoron Allah, duk damuwar da ya shiga Allah zai sanya masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, duk damuwar da ya shiga Allah zai sanya masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai kawo masa sauƙi a cikin al'amuransa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wanda ya ji tsoron Allah zai kankare masa sabonsa, kuma Allah ya girmama masa lada na musamman. Shi yasa duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce nasarar da ya samu, ya samu nasara ne don ya ji tsoron Allah. Shine innahu man yattaqi, lalle wanda ya ji tsoron Allah. Sai na biyu, wa yasbir, kuma yayi haƙuri. Haƙuri ya kai, haƙuri ya kasu gida huɗu ko uku. Na farko, as-sabru fi da ala ta'atillah. Sai na biyu, as-sabru an ma'asillah. Sai as-sabru alal qadr, yani ala masaibi wal bila. Haƙuri ya kasu gida uku. Akwai haƙuri wajen bin Allah. Allah ce ka yi azumi, ai sai ka yi haƙuri za ka yi. Ka yi sallah, sai ka yi haƙuri za ka yi. Ka yi sadaka, sai ka yi haƙuri za ka yi. Sai na biyu, haƙuri wajen barin saɓon Allah. Kaga shi ma yana buƙatar haƙuri. Sai na uku, haƙuri akan ƙaddaran Allah. Abinda Allah ya ƙaddara maka, ka yi haƙuri. To kaga Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ƙaddara masa zama a rijiya, ko ya yi haƙuri bai yi raki ba. Ya ƙaddara masa zaman bawa, ya yi haƙuri bai yi raki ba. Ya ƙaddara masa zaman kurkuku, kurkukun ma shi ya zaɓa, da ya ce da ya zina gwanda ya shiga kurkuku. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Da ya shiga kurkuku, don ka san bai yi raki ba, bai yi korafi ba, ya yi haƙuri da wannan ƙaddara. A nan kurkukun ma ci gaba da wa'azi da karantarwa. Ya sahibai sijin a arbabu mutafarriqun, ya sahibai sijin amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akhar fa yuslabu fa ta'kulu. A can prison ya ci gaba da da'awa. A prison din bai shiga shan ƙwaya yadda akwai ƙwayoyin a prison din, bai shiga shan giya yadda akwai giyan a prison din ba. A'a, ya ci gaba da zama mutumin kirki. A prison fa ake shaida shi mutumin kirki ne. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayat, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min nabbi'na bitawili don me inna naraka lanaraka min al-muhsinin. To kaga kayi haƙuri, yayi haƙuri akan wannan kaddarorin, yayi haƙuri wajen barin sabon Allah, an ce zina ya haƙi, kuma yayi haƙuri wajen bin Allah a kurkukun ya ci gaba da da'awa. To kaga Annabi Yusuf ya ce lalle wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri. Mahaƙurci, Hausa suka ce mawadaci, mahaƙurci mawadaci. Hadisi ko ya ce as-sabru diya'un, haƙuri haske ne. Babu wanda zai nasara a rayuwarsa in bai yi haƙuri ba. Me yasa? Don duk wanda bai haƙura ba zai iya ɓata rayuwarsa. Saboda haka lalle lalle mutum ya rungumi aƙidar haƙuri, haƙuri wajen zama da iyalai, haƙuri wajen zama da al'umma. Kar ka ce kai duk wanda ya taɓa ka sai ka je ka ɗauko masa kwalawa. An gane ko? Saboda haka labudda ya zanto ana haƙuri, ana cijewa, in ba wai tura ta kai bango ba, ai ta haƙuri. Shi yasa wani magabaci Ya ce yana da bawa, bawa yana bata masa rai. Saboda haka sau nawa ya dace in bawa ya yi masa laifi, in laifi ya wuce wannan adadin ya yi masa hukunci? Sai aka ce sau 70 a rana ɗaya. Ya bata maka kai haƙuri har sai ya kai sau 70. Da ya bata maka yau sau 69, gobe sai ya bata maka, to wancan irgen jiya ya rushe, yanzu ɗaya za a irga. An gane ko? Eh, kaga in ana da haƙuri, kai ranka ya ɓaci, za ka yi haƙuri, ba za ka zage shi ba, ko ba haka ba? Ballantana in ka zage shi ya rama. An gane ko? Ko ba za ku ci kwalar juna ku shiga faɗa da juna ba. In an yi haƙuri rayuwa zai yi kyau. Shi ne innahu man yattaqi wa yasbir, lalle wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ta maimaita haƙuri a ƙarshen suratu Ali Imran: ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullah. Ya wanda suka yi haƙuri, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku daɗa haƙuri da juriya, wa rabidu. An gane ko? Da kina da haƙuri to ba za ki kashe auren ki zo kina ta gararan ba a titi, kina ta tuya da soye-soye ba. An gane ko? Yadda muka faɗa abin laccar da muka yi a Garkada kamar sati 2-3 da ya wuce, da kina da haƙuri ba za a samu wannan ba. Dan kin ƙi yin haƙuri a gidan miji, sai aka ninka miki irin abin da aka yi a gidan mijin a waje kuma kika yi haƙuri. Ba haka yake faruwa ba? Eh, haka yake faruwa. Kin yi haƙuri a sayar da garau-garau da gauta, ko ba ka ba, baki irinsa a gidan miji ba. Wata za ga garau-garau ɗinta ma za a ci, kuma gobe ta ka za ta sake kawa a ci, ai ta tara kuɗin ba a biya ba, kuma ba yanda za ta yi, ba za ta daina kwalliya da zuwa wurin ba. To da haka ta ci gaba da irin wannan kwalliyar da bin mijinta sau da ƙafa, wa zai ji kansu? Kaga babu wanda zai ji kansu. Ko ba ga wanda bai share masallaci ba zai share sambiza. Ko ba ka? Shikenan tana gidan miji yana faɗa tana faɗa, ya sayo komai, magi ne bai sayo ba, ta yaji. Ko ba ka? Can ta fito waje, ta fito waje, shikenan ta ɗauko kunu langa ɗaya. Ka san su karkadan kai mai kunu zo yanzu ciniki za a mata, amma sai an yi galgala. Yanzu kunu ₦50 za a sha, amma sai an raba shi biyu. Ko ba ka bane? In ta zo fa don tsabagen ladabi ba za ta zo ta ajiye muku kunu a gaban ku ba. Ka ji malam Shaibu? Za ta je gefe ne ta durƙusa ta ajiye kunu. Wannan durƙusan na musamman don ta ajiye kunu. Kaga ta samu durƙusan ta cikakke ɗaya. Sai ta zo gaban wayannan tarin gorayen ko wannan babban goron da adonta da kwalliyarta, sai ta ce ina yini, cikin sassanyen murya, sai ta gaishe shi. Ta ita sai ta yi wata bata gaida mijinta ba, shi yasa ta bullo. Ina yini, in an gaisa sai ta ce na nawa za a zuba maka. Kaga wannan durƙuso na biyu ya ƙunshi abubuwa biyu, gaisuwa da na nawa. Shikenan sai a ce na ₦30. Can gidan miji ko an bata 200 na cefane ta rena. To sai ta je ta durƙusa a gaban wannan kwanon kunun langar, sai ta ɗebo kunun ₦30. An gane ko? Ka durƙuso na uku ko? Sai ta zo ta durƙusa durƙuso na huɗu ta ajiye mishi. Durƙuso na huɗu. Sai ta je, ba za ta tsaya kan ta je ta durƙusa jikin langan, ta sauke kanta kamar mumina ce. Ko muna kyautata mata zato mumina ce. Sai na shida su kira ta ta zo, sai ta zo ta durƙusa, sigan beji ba. Ko ba ka ba? Sai ta ɗau kunun ta je ta durƙusa a gaban langan, durƙuso na bakwai, sai ta ƙara siga. Sai ta zo ta yi durƙuso na takwas, sai ta aji. An gane ku? Sai ta je ta yi durƙuso na tara tana jira.
Sai ta zo ta yi durƙuso na 10 ta ɗauki wannan kwano. Ba za ta yi ta tambayi kuɗin ba fa. Sai ta zo ta yi durƙuso na 11 ta wanke kwano. Sai ta zo ta yi durƙuso na 12 ta karɓi naira 30. Wannan duk durƙuso dozin ɗaya nan jama'a a kan kunu naira 30. Kar ka manta an yi kwalliya, an yi minti 20 ana goge fasau. Wannan ma fa in ta samu mai dos ɗaya, kaga a durƙuso 12, in ba ga wani ma zai ce je ki ƙara na 30, na 20, ki je ki ƙara na 20 ya zama 50. Bayan ta yi ta ƙaran siga ma sai ce ta je ta sayo fiye ta, kuma duk wannan da kuɗinta. Ta yi hidima da kuɗinta, amma a gidan miji ki za a bayi kuɗin, ta ce ba za a yi ba. Saboda haka in ana da haƙuri kaga za a daure. Kai ko ka yi noma, ka yi kaza, ka je ka kashe kuɗi ka aure ta. Kawai don ai miya da barkono ka sake ta. Sai ka zo ka ce wayo tsina, wayo wake na. Sai ka ga galibi saki da ake yi a yau akan ƙaramin abu ne, ba a saki akan babba, ko a yi saki akan cokali, ko ba ta kawo masa abinci ba cokali. Shi ko ga can ya sayi garau-garau a layi, a leda aka zuba mishi ma yana ci. Na yanzu ai yadda aka raina goraye, an daina ta kawai, sai ka ga an saya an juye maka shi. Yanzu ma za ka goro zai sayi ti a leda, yanzu zai sahur da shi. Kaga duka lamarin ba ta yi haƙuri ba, bai yi haƙuri ba. Ai na gaya muku irin wannan. Shi kenan sai tafi tafi ƙauyensu. Ƙauyen kuma sai irin ranar kasuwa ake samun mota, kuma ya sake ta da daddare, ranar ne aka yi kasuwan ƙauyensu. To ya sake ta da yamma kai, sai ta bi motan ƙauyensu. Ka ita nata da sauƙi. Tun daga washe gari ya fara nadama. Sai da ya jira sati, ranar sati sai hau motan ƙauye ya je samu dattijon ta. Kai fa yaya? Eh to na biyo ne. Me ya faru? Ya na sake ta. A kan me ka sake ta? Ya ce to ta yi miya ne gishiri bai fita ba, nace ta ɗauko gishirin. Shine sai ta tsaya tana min nauyin jiki, shine na sake ta. Sai ce to yanzu ka zo mene? Ya ce na zo biko. Sai ce to yanzu tsakanin gishirin dama ina ta aje? Ya ce a kicin. To tsakanin ɗakinka da kicin ɗin ya fi kusa ne ko tsakanin ɗakinka ɗin da wannan ƙauyen da ka yi biko? Kai dai baka ɗau gishiri ba amma ka biyo ba. Saboda haka wani abu yana lissafi jama'a, ba za a yi wani ihu ba. An yi rigima kan cokali, cokali ya tsada ba naira 100, 200 ba. To sadaki ma kai nawa ka biya? 80,000, 100,000. Akan 80,000, 100,000. Ka kashe 80,000, 100,000, inda kayan akwati da menene da abinci da wane ne, ka kashe 500,000 kayan aure akan abun 200 sai ka sake ta. Haba ɗan uwa, ai wannan ma ai a gaskiya kai a jawo ne wallahi. Allah kai a jawo ne. Ka duba nawa ka kashe. Za ka fa wani a'a gishiri ya yawa, ko kuma a'a ba gishiri. To gishirin nawa ne? Gishiri dai na leda wanda delalan nan suke saya su ma naira 100 ne. Akan naira 100 ka barar da wannan. Ga yara, ga kaza, ga kaza. Ba sama wani lokaci saki ɗin ƙaramin mutuwa ba ne a gida, ƙaramin mutuwa ne. Saboda haka ana son mutum ya yi haƙuri a komai. Kai hatta wa'azi fa sai da Allah ya ce wa annabi wali rabbika fasbir. Shi yasa baya burge ni a ce malami na an bata masa rai ya ce ba zai sake karanta. Irin wannan baya burge ni. Ko malam ya yi fushi ba zai shiga aji kaza ba. To kai ko ɗaliban rashin haƙurin ka za su koya? Ai ba rashin haƙurin ka za su koya ba. Shi yasa tun da Allah zai wa annabi wahayin farko, ya yi al-muddathir qum fa ai gaba ya ce wali rabbika fasbir. Kai haƙuri. Saboda haka haƙuri ana buƙatar sa wajen masu mulki, wajen masu wa'azi, masu karantarwa, magidanta, har goraye ana buƙatar su yi haƙuri. Saboda haka Annabi Yusuf ya ce innahu man yattaqi wa yasbir.
Wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri. Eh, wannan shine shika-shikan nasara, haƙuri da tsoron Allah. Kana tsoron Allah baka da haƙuri, duk sana'a ka ta ɗiga canzawa ne. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sannan kuma na uku, ya kyautata. Duk wanda ya kyautata, Allah baya tauye ladan mai kyautatawa. Yanzu Annabi Yusuf a prison ya kyautata, da ya zama mai mulki, ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makana inna naraka min al-muhsinin. Ya samu mukami min al-muhsinin, yana cikin kurkuku min al-muhsinin. Kamar yana nuna musu cewa su sun samu ci baya ne don hasadar da suka yi ta yi da shi, suka yi masa mugunta, suka je suka jefa shi a rijiya, suka yi kaza, suka yi kaza. To shi yasa ya ci gaba. An gane ko? To sannan kuma shi ya ci gaba da kyautatawa, don su da suka yi masa mugunta ma in sun zo sayan kayan abinci yana mayar musu da kuɗin ba su sani ba. Wa qala li fityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim, kuma ya musu kuɗaɗen su. Kaga ya ci gaba da kyautata musu. To duk wanda ya riƙe wannan, Allah ba zai cutar da shi ba. Ya ce kyautatawa kuma ya kasu gida uku. Na farko akwai kyautatawa tsakaninka da Allah. Fa akhbirni anil ihsan, qala an ta'budu Allah ka annaka tara, ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Sai na biyu, kyautata tsakaninka da mutane, ka yi mu'amala da mutane. Matson zaki zo wata rana ki ce masa gani, ba wai shi ya matso ba, za ya ce matso in matso ne. Mutum ya daina cika baki, ya daina fariya, ba kyau. Ka san yanzu ne baka san an jima ba. Duk wanda ka gani talaka ne, yana dab da samun arziki. Duk wanda in kaga kuma kana cikin wadata, kana dab da talauci, Allah yana iya jarraban ka. To saboda haka a kiyaye wannan. Shi yasa za ga mai ahalari da ya ce hal ya hillu alaihi al-kadhib wa ashbahu min al-kaba'ir, ai ya irga abubuwan da babu kyau, akwai wa sukhriya, izgili, cin fuskar mutane, jin bakin mutane. An gane ko? Shi yasa jin bakin mutane din iri biyu ne. Kaga karka ce ka yi aure za ka riga zuwa gaban gorayen kana musu yanga. Kai gashi nan ka yi aure ka rungume amaryar ka wuce a gaban su. Kaga in ka haɗu da kambun baka wata rana a gaban su sai ta daga ka ta tiƙa ka da kasa. An gane ko? Ko kuma ka haɗu da mai kambun baka ga abun bai zo ya yi lasting ba. Saboda haka lalle lalle goraye sun ji daɗin wannan gaban ba. Mara ya yi muka ji daɗin wannan nuna ne.
Tukunna.
To shi kenan. A sunan ko suna muku ne fa don ku yi aure. Eh, wali ya ce wai ba na taɓa su goraye. To shi za ga yau na taɓa ku da yawa. Eh, saboda haka innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tauye ladan masu kyautatawa. Ka sadaka ka kyautata tsakaninka da dabbobi, in kana kiwon abubuwa masu rai ka ba su abinci. Wannan duka yana ciki. Saboda haka mu kiyaye wa'annan abubuwa guda uku. Aha, sai Allah madaukakin sarki, wannan shine ƙarin bayani akan wannan aya ta jiya. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna la yudhi'u ajra musa. Annabi Yusuf ya gaya mana sirrin nasararsa. Qalu, bari mu ji amsar su. Yanzu ga sunan suna zaune, duk abin da ya faru bai fi minti ɗaya biyu ba. A innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf? Sai ta ana Yusuf. Eh, ƙwarai ni ne shi. Wa hadha akhi, ga dan uwana nan. Kad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra muhsinin. Sai karantar da su sirrin nasararsa. Ba wai hadha naja, asirru kaifa naja, ba wai wannan ya tsira ba, sirrin ya ya tsira. An gane ko? Ka kamu da kankare, wane ka yi kankare ko ka samu wanda ya yi taɓai, kai ma ka yi ko? Eh. Ka warke? Eh. Ta ai sai ka tsaya na ai baka yi nasara ba, ya yi ka warke, me ka shafa? An gane ko? To haka ake. Sai Allah madaukakin sarki ce qalu tallahi, yan uwan Yusuf Nan guda tara take suka ce tallahi, yani billahi, mun rantse da Allah. Tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu. Athara fifitawa, fa ma man tagha wa athara hayata duniya, ya fifita rayuwar duniya. Bal tu'thiruna hayata duniya, kuna fifita rayuwar duniya. Shi yasa ya ce athara duniya, ya fifita duniya. In ka ce athara zaujatahu ala ummihi, ya fifita waye? Matarsa akan babansa, akan mamarsa. Asara shine ya fifita. Asaraka, asaraka Allah, Allah ya fifita ka. Asaraki Allah me kenan?
Fifita ki.
Allah ya fifita ki. Qalu suka ce tallahi, mun rantse da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu. Ikhtaraka wa faddalaka, ya zaɓe ka, ya fifita ka. Shi yasa in kana hasada da wani zaka samu damuwa. Sai ka ɗauke shi, ka ɗauka ka jefa shi a rami, ashe ka jefa shi akan dala. Shikenan, ba mamaki yana aiki a ƙarƙashin ka, yana da ofis. Shikenan, don gwale gwale sai ka kore shi a ofis ɗin, kace in ya yarda ya zama masinja, in bai yarda ba ya kama gabansa. Sai ya zama masinja, sai Dangote ya zo ma'aikatan nan, sai suka gaisa, sai Dangote ya ba sa miliyan 100. To ba kaga shikenan ba? Haka lamari yake. Ba mamaki ta yi aure, kina hasada ta auri wani mai jarin miliyan 1, sai ki je ki ta tsafi a kashe auren. Sai aka kashe auren, sai ta je ta auri wani mai biliyan 100 kuma. Haka rayuwar yake, haka rayuwar yake. Shi yasa suka ce laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu. A ƙauye ne muka jefa ka rijiya, ko ba haka ba ne? Da aka jefa shi rijiya, me rijiyan ta haifar masa? Sai ya zama dan birni. Don da aka tsince shi sai birni. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra. Ƙauye ƙayau suke. Shikenan, sai aka jefa shi a rijiya, sai fita a birni. A birni kuwa sai aka masa sharri, sai aka kai sa kurkuku. Daga kurkuku kuma ya fito da appointment na minista. Kaga wannan shirin laqad asaraka Allahu alaina. Shi yasa karka taba zantowa mai bakin ciki da wani. Karka ta aka yi dan kabinin naku ne bai kai ga wahala a siyasa ba, an ba su kyautan mashin, kana aushi. Shikenan, gobe sai ka ga kuma an ƙara kiran shi an ba shi kyautar mota. Amma in ka gane ai bai ƙare ba, ko jama'a, ai bai ƙare a wajen Allah ba, sai ka ce Allah ka sa mishi albarka, sai ka ce kai ma Allah ya baka, ba shikenan ba. An ce maka ya ƙare ne, menene na hasada? Da Allah ya ce to yanzu kankan na ƙarshe ne na bawa ne, to sai ka tsaka kana hasada. Amma Allah fa bai ce ya ƙare ba, sai ka roƙe shi sai ya baka. Shi yasa suka ce laqad atharaka Allahu alaina. Abinda za mu fahimta a nan abu biyu ne. In kana faɗa da wani akan abin da ba dalili, ya imam zo gaba na, imam zo gaba. A to ai za mu tsaya da karatu. A mun tsaya da karatu, ai ka zo nan, ka zo nan. Eh, yawwa. Shi ne laqad atharaka Allahu alaina. Suka ce wa Yusuf Allah ya fifita ka a kanmu. An gane ko? Sannan kuma na biyu ya nuna yanzu yan uwan Yusuf sun shiryu, zuciyarsu ya yi kyau. Domin wanda ka fi shi ma ya yarda ka fi shi ma fa ba ƙaramin imani ba ne. Sai ka ga mutum ne gashi nan a cike kamar bishiya, ɗan shekara 20, 25, yana ɗaga lifta, Moses nasa a mulmule suke. Sai ka ga wani yaro firit kamar tsintsiya, shekararsa 14, wai zai kwaɓa riga zai daku da wannan. To gashi bai ma yarda wanda ya fi shi ba. Sun zo suna faɗa, shi ake ta riƙewa. Saboda haka kaga wanda zai yarda kafi ai shi yasa abin da yake burge soja, in kai laifi kawai ka cika riga da iska ka gudu, ka ba da gari ai. Amma ka tsaya kana da ta bubbudawa, ai ba za ka ji da daɗi ba. An gane ko? To kaga ka yarda ya fi kan ma Wani ai ba ƙaramin abu. Shi yasa kaga a nan mun yarda da tawadu'un su. Karaya haka da wuri, karaya haka da wuri, kanin bayan ku kawai take ka zub da makaman ka ce Allah ya fifita ka a kanmu. Kaga wannan ma yana nuna yanzu suna da kyakkyawar zuciya, zuciyarsu ba irin na da ba. Don gaskiya wanda zai sallama haka yana da wuya. Me yasa zaga wa da ƙani ake faɗa? Shi ƙanin bai yarda shi ne ƙani ba. Me yasa yana faɗa matarsa tana faɗa, ita bata yarda ita take ƙasa da shi ba. Me yasa yana cewa kar ki fita, ta ce sai na fita, bata yarda tana ƙasa da shi ba. To kaga wanda yake ƙasan ya yarda shi ne a ƙasan, ai wannan ba ƙaramin kyakkyawar zuciya ba. Ballantana fa su ne yayyunsa, a shekaru sun girme shi, an gane ko? Amma take suka ce Allah ya fifita shi a kansu, wanda ba kowa ba ne yake yarda da haka. Yanzu za ka ga ko da za a samu ƙasar da ta fi kowane ƙasa rauni a ƙwallo, za ta kara da ƙasar da ta fi kowane ƙasa ƙwarewa a ƙwallo, duk wanda ɗan jaridan ya zo hira da shi zai ce shi zai nasara, ko ba gaba? Kamar yadda za ka samu ɗan takara wanda yake da yawan jama'a, ka samu kuma wanda bai da jama'a, kowa in abu da sai ce gobe kafin ƙarfe 10 mun kayar da su. Yaƙin cacan bakan nan kowa ya iya shi. Za ga ana yin haka. Yanzu wanda yake ƙarar su suka ci zaɓe na shugaban ƙasa na Najeriya, jam'iyyar Labour ce, ita ta nawa ma ta zo? Ta uku, ko ba gaba? Ya kamata da akwai wanda zai tada ƙura sosai, shi ya fara magana ma ƙaran ya dage. To kaga na biyu ɗin kenan, jam'iyyar PDP. Ka gani, saboda haka shi na uku bai yarda ba an kayar da shi. To kaga wannan yana nuna laƙar asaraka Allahu alaina din, lalle lalle ya yarda shine ƙarami. To gaskiyar magana wannan yana cikin wani abu na kyakkyawar zuciya, yana cikin abubuwa na kyakkyawar zuciya. Sannan kuma sun nuna akwai tauhidi a maganarsu, don ba su ce kafi mu ba, sai suka ce asaraka Allahu alaina, Allah ne ya fifita ka. Kaga wannan ya nuna sun san Allah ko suna da tauhidi, sun yarda ɗaukaka da aka san haka daga Allah. Man kana yuridul izza fa innal izzata lillahi jami'a, wani wuri kuma fa lillahi izzatu jami'a. Duk wanda yake son ɗaukaka, ɗaukaka yana hannun Allah. Haka yake cewa qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu, ya Allah kana ƙarfafa man tasha, wa tudhillu man tasha, biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Saboda haka su yarda fifikon a hannun Allah ne. Kaga wannan ya nuna suna da tauhidi, kuma asara sun yarda da fifikon ya fi su. Kaga sun cire hasada da bugulu, kuma Allahu Allah ne ya fifita ka. Kaga sun mayar da al'amarin zuwa ga Allah. Don inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya Maryamu anna laki haza qalat huwa min indillah. Shi yasa duk abin da kake da shi kace daga Allah ne. Annabi yana kwance ƙarƙashin bishiya, sai ya farka, sai ya ga wani ɗan ta'adda na lokacin, wani turji-turji na lokacin, wani Shekau-shekau na lokacin, ya zaro takobi tsirara. Be ka da gare ni, wa zai ƙwace ka? Yanzu fa annabi yana kwance, mai takwabin yana kansa, ya zare, ya daga saura ya sare shi. Sai annabi ya ce Allah, Allah ne zai karɓe. Kaga wannan ya yarda Allah ne mai ba da kariya. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da sai na Abubakar na Siddiq suke cikin kogo sun buya, ga kafirai a saman kogon da adduna da wukake da sanduna da makamai da masu za su kashe su. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulallah, da ɗayansu zai kalli ƙarƙashin ƙafarsa da ya gamu. Me annabi ya ce? Ya Ababakar, ma baluka bisnaini Allahu thalithuhuma. Me yasa kake daga hankali?
Mutum biyu da Allah ne na ukunmu. An gane ko? Akwai ruwaya da aka ce sun ga yanin gizo-gizo ya dabaibaye duk wani shi yanin gizo-gizo bai inganta ba. Babu wata yanan gizo-gizo, babu wata tsuntsu da ta yi kwai a wajen. Muraran ƙofar kogon suna a to in akwai yanan gizo-gizo ai sai na buga zai ce yanan gizo-gizo ya tare, ba za su gan mu ba, ba komai. Sai ce me kake nufi da mutane biyu Allah ne na uku? Har Allah ya kai to haka a cikin Alkur'ani, ثاني اثنين إذا هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Shi yasa a suratul Naml da Annabi Musa alaihi salam ya gwada tsoro, ya gwada firgita, ya jefa sandansa ya zama maciji, sai Allah ce kai ya Musa, inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ba na yin annabawa bubushu, fararen kura masu tsoro. An gane ko? Saboda haka ka jure, kun rajulan, ka zanto namiji, kamar yadda duk al'amurra zuwa ga Allah. Shi yasa hadisi ma ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Shi yasa ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To shi yasa su mayar da lamarin ɗaukaka a hannun Allah. Wannan jama'a ya nuna suna da tauhidi, tauhidi na da kuma imani da ƙaddara da sallamawa wa abin da Allah ya zaɓa. Ko aure kai ka nema aka kasa ka aka aure, to shi kenan in ka dawo sai ka yi addu'a ka ce Allah ba su zaman lafiya. Ba bibiyar bokaye za ka yi don a ɓata auren ba. Don ƙarshen ta ka bi bokayen don a ɓata auren ka yi 3-0. Na ɗaya an buge ka, sannan kuma na biyu ka yi ta tsatsiban bai yi ba, kawai kaga tana ta ciki tana ta aifuwa, ƙarshen ta za a sa mai sunanka. An gane ko? Sannan kuma kaga na uku tun da ka bi bokaye ka kafirta. Wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Kuma ba tsuntsu ba tarko, ba duniya ba lahira. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Babu tsoron Allah, ba imani. Walau annahu amanu wattaqau lamathubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Saboda haka duk wanda ya fi ka sai ka bar wa Allah, ka ce ya Allah ka san me yasa ka fifita shi a kaina, shikenan sai ka sallama. Kai ko in Allah ya so sai wata rana kai ma ka fi shi. Ba mamaki a zaɓen kansila ya buge ka, sai ka sallama. Ana nan ko sai ka zo ka ci chairman nan gaba, ko a zaɓen chairman ya kasa ka, sai nan gaba ka ci memba kuma, ko a memba ya kasa ka, sai nan gaba ka ci reps ko ka ci senator, ko a senator ya buge ka sai ka zo ka ci gwamna, ko a gwamna ya buge ka shikenan sai ka zama shugaban ƙasa. Duk Allah yana ikonsa. Ko ya buge ka a yar wani talaka, shikenan sai kuma wani mai kuɗi ya baka. Kaga duk lamarin abin ya buge ka, matan sun ƙare ne? Ba su ƙare ba. An gane ku? To shi yasa suka ce laqad atharaka Allahu alaina. Ko ya aure budurwarka ya buge ka, sai ka ce atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka kaina, Allah ya fifita ka a kaina. Ce ka aure Zainabu, ka aure Kubuli, Allah ya fifita ka. Ba shi kenan wuce wurin ba, ai ba su kare ba. Kaga in za mu fahimci rayuwa da sauƙi haka, ba mu da wani damuwa. Da Goodluck Jonathan, alkhairi ka faɗa na mutum, ba da ya faɗi ya yarda ya faɗi ba, ya ɗau waya ya kira Buhari ya taya shi murna, kuma ba har yanzu da mutuncinsa ba. To kaga haka ake tafiya. Shi yasa ka gane ya ce laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan don haka ya maka tsawa sai kai masa tsawa, da ya shaƙe ka ka gane ya fi ƙarfin ka, sai ka ce to sake ni, Allah ya fifita ka kai ko ba ba naka yunaka yuna yarda ka fi ƙarfi na, ya haƙuri. Shikenan ba sai ka kama gaban ka tafi ba, ba sai an bubbuge maka baki an zubar maka da haƙora ba, an daga ka an tiga ka a gaban yara, ko ba ka ba sai ka ba da gari kawai sai a wuce wurin, ko ba ka ba ko murya kasa kasa ba a jin ku, eh na gane ka fi ƙarfi na, kai kuma ba ka san wasa ba ne, ba sai a wuce wajen, ba ka san wasa ba ne. Laqad atharaka Allahu alayhi wa in kunna la khati'in. To kaga wannan za mu yaba musu da abu biyu. Na farko su ba da gari su ce shine sama, Su ne ƙasa. Na biyu kuma su ce Allah ne ya ɗaukaka shi. Kaga suna da tauhidi. Sannan kuma na uku suka yarda da laifinsu. Wa in kunna la khati'in ko laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka a kanmu. Sannan kuma kai tsaye sai suka yarda su masu laifi ne. Wa in kunna la khati'in. Ka ji bayanin irin yadda suka faɗi laifinsu. Lalle mun kasance la suka kala mun kasam, wallahi tabbas la khati'ina, mu masu laifi ne. Kaga sun karɓi laifinsu kuma har rantsuwa suka yi akan su masu laifi ne. Wanda kaga ɗan adam galibi yana da turjiya da tawili in yi laifi. Kaga da wani ne zai ce to mu dai duk da mu yi laifi, amma dai ka sani dai laifin babanmu ne ko komai sai ce Yusuf, komai ya ce Yusuf, ya riga janka ciki, ai dai kai ma ka sani ko kai ma ake maka aka ai ba za ka yi ba su yi wannan tawilin ba. Kai tsaye sai suka ce su masu laifi ne. Wannan alamar imani da nagarta. Duk wanda in kaga ya yi laifi, ko mace ce ko abu nan, in ka gaya masa laifinsa zai fara ƙoƙarin kare kansa. Wannan zai wahalar da kai a rayuwa, zai wahalar da kai a rayuwa. Saboda haka mutum nagari shine in yayi laifi sai ce yayi laifi. Wani haka halin annabawan Allah yake. Annabi Musa alaihi salam garin ya naushi wani azzalimi sai azzalimi ya mutu. Take me ya ce? Rabbi inni zalamtu nafsi. Da kai ne za ka ce ya Allah, to ba wannan ma da na kashe ba arne ba ne? Ai arne ne cikin mutanen Fir'auna. Hada min shi'atihi wa hada min abi. Sai ta wannan arne ne, ai haka ma jihadi ne. Bai yi wa kansa wannan tawilin ba. Duk da arne ya kashe, bai yi wa kansa wannan tawilin ba. Sai ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na cuci kaina, rai na kashe kuma rai na kashe, ya Allah, ya Allah ka yafe mu. Wannan don ka san girman kisa. Rai ya kashe fa na arne, arne ma azzalimi a gidan Fir'auna ya zo yana zalunci. Amma wannan kisan duk da ya tuba take sai da Allah ya masa gori ya zama annabi. Wa qatalta nafsan, ai Fir'auna ya masa wannan gorin, Allah ma ya masa. Ya ce Fir'auna ya ce to wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, sai da kai aika aika kai kisa ka gudu, yanzu ka zo ka ce mana kai annabi. Allah madaukakin sarki kuma ya ce masa wa qatalta nafsan fa najjaynaka min al-gham, ka kashe rai. Fir'auna ya ce a kashe ka, mun tseratar da kai, kayi gudun hijira, amma ai ban barka haka ba. Wa fatanna ga fituna, mun fitine ka a rayuwa. Don ka da ka je ma auren ma sadakin leburanci kai na shekara 10. An gane ko? Kaga wannan yana nuna rai, kar ka yadda ka kashe rai, ka kiyaye, kai ba dan doka ba ne ko ba a yanke hukunci ba. To kaga a nan suka ce wa in kunna la khati'in, ba su ja ba. Mu duba babanmu Annabi Adamu da mamarmu Hawwa'u, itace Allah ya hana su ci. Allah yake cewa qul ya Adam uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara. Kar ku zo kusa da wannan bishiya, don in kun zo kusa da shi kuka ci, fatakuna min adh-dhalimin. Akwai irin wannan alƙawarin a suratu Taha, wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Amma duk da Allah ya hana annabi Adam cin wannan itacen, ba san iya shekaru nawa suka yi ba. Mai wa a aljanna nan sun zona shekara 100, 200, 100 kaza. An gane ko? Don hadisin da ya nuna annabi Adam ya ɗibi shekarunsa guda 50 ya ɗanma annabi Yahya a cikin Sahihul Ahadithul Qudusiyya na Imamu Dababidi, a cewa shi annabi Adam an ba su shekara 1000. To ba a san iya shekara nawa ya aljanna kafin ci itacen nan. To kaga aljanna ya yi shekaru da yawa, amma rana ɗaya ya ci itacen, kuma shi da matarsa ko bisa mantuwa. Don Allah ce fanasiya, ƙarara Allah ya ce ya manta da mantuwa, kuma ya zauna shekara ɗan ruka bai ci ba. Ai da wani ne tawili zai ce ya Allah, shekara na 20, 30 ban taɓa sa sigari a bakina ba, ya Allah da ya kawai na ɗan zuƙi wiwi zuƙa ɗaya ko sigari, ya Allah me yake ciki kuma a duba mana shekara nawa na yi ban yi ba. Ko ba ba annabi Adam bai ba da irin wannan ƙofar ba. Kawai take Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duk da mantuwa ne, matansa mantuwa ne, amma ba su ce ya Allah, ya za ya Allah kai mana uzuri mantawa muka yi ba. Mu wannan al'ummar ne aka yafe mana mantuwa. Tajawaza li an ummati. An gane ko? Amma take ya ce rabbana zalamna, shekara 100 nawa ba su ci wannan itacen ba, shekara 100 nawa ba su yi sabo ba, amma duk da aka suka ce ya Allah mun zalunci kanmu, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. In baka gafarta mana ka yafe mana ba, za mu kasance cikin mutane asarar. Annabi Yunus da Allah ya wa dhannun, Annabi Yunus ya yi wa mutanensa wa'azi shekaru masu yawa, ba su yi imani ba. Ya roƙi Allah ya hallakar da su, Allah bai hallakar da su ba, sai fita gudun hijira. Iya laifin kenan. Can matsaloli ya biyo baya mai yawa, aka jefa cikin ruwa, kifi ya haɗe shi. Iya laifinsa bai yi haƙuri ya tsaya ba, ya gudu. Amma duk da haka Allah ya ce wa nada fi zulumati, a duhun kifi ya fara duhu uku. Akwai duhun cikin kifi, akwai duhun dare, akwai duhun hazo. Amma duk da haka fanada fi zulumati, a duhun yayi kira, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz, ya Allah ni tantirin azzalimi ne. Ka duba ba laifi ɗaya, amma ya ce wa Allah shi azzalimi ne. Kun ga ya yarda da me? Ya yarda da laifinsa. Saboda haka wannan yana nuna mana mutumin kirki yana karɓan kuskurensa, ko tsakaninsa da mahaliccinsa, ko tsakaninsa da iyalinsa. Shi ya cutar da ita, shi ne bai da gaskiya sai ya karɓi laifinsa, ko ita ce ba ta da gaskiya sai ta karɓi laifinta, ko shi ne da abokinsa. Za ka sahabbai suka yi musu, sai ga in sun zo kowa yana ba wa ɗan uwansa haƙuri. Abubakar yana cewa, Umar yana cewa ya Abubakar ka yi haƙuri. Abubakar yana cewa a'a ni ne mai laifi, kai Umar ka yi haƙuri. Umar, inda za ka san mutane an yi dacen magidanta, ka zo kana musu sulhu, sai ta fara kuka ta ce ni ne da laifi, ka yi haƙuri. Shi ma yana zub da hawa yana cewa ni ne da laifi, ta yi haƙuri. To kaga irin wannan zaman zai kyau ƙwarai da gaske. Rashin karɓan laifi da tawili da jayayya, wannan sunna ce ta Iblis. Iblis da annabi Adam da Iblis duk sun yi laifi a aljanna. Iblis mai laifinsa yi wa annabi Adam sujada sai ya ƙi, shi ƙin yi yayi. Annabi Adam karkace itacen nan sai ya ci. Adamu ya yi laifi, Iblis ya yi laifi, dukkansu a sama suka yi. Me bambanci? Adamu ya zo ya zama ɗan aljanna mutumin kirki, Iblis ya zama ɗan wuta arne lamba 1. Dan shi annabi Adam yana cin itacen, Allah ya kira shi da matarsa, alam an hakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Take sai Annabi Adamu dawa kowa ya riƙe kansa yana wayo Allah, rabbana zalamna anfusana, suna kuka, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Har wasu suna fada in saha, sai da annabi Adam ya shekaru da yawa ya daga ido ya kalli sama baya iya yi, ya kalla rana ya fita a tauraro a baya iya kallon sama, duk da Allah ya yafe masa yana kunyar ya daga kai ya kalli sama, yana ganin bai kai ya kalli sama ba, yana ga shi waye. Iblis kuma Allah ya ce yayi nace ka yi sujada kake, madadin ya ce rabbi inni zalamtu nafsi ko sai ta ana khairu min adama. Allah wannan shirme kake magana, ana khairu a wannan ruwa ba sa'an kwando ba, ni da na fi shi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kamar ke yar sarki ce, kishiyarki kuma yar dogari ne. Shikenan sai kika yi mata laifi, sai mijinki ya ce ki ba ta haƙuri, sai ki ce to na fita. Kaga sai Iblis ya ce ana khairu min aina fi sa khalaqtani min nar, da wuta kai ni, wa khalaqtahu min tin. Kaga ya shiga tawili. Sai Allah ta wani ba za mu fahimci juna ba, fa khuruj minha, ka bar min gidana, bar min aljanna ta, fa innaka rajim, kai tsinanne ne. Saboda haka duk abin da ka gane laifi sai ka bari, ka daina tsaya kana kwaskwara laifi.
Ya zama abu mai kyau. To shi yasa za a jinjina wa 'yan uwan Yusuf da suka ce laqad asaraka Allahu alaina, kuma suka ce wa in kunna la khati'ina. An gane ko? Sai mu tsaya nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah sa mu yi tarayya alada. Kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.